5 ce fa agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa aka lalabo aka mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ɗazu-ɗazu nan ne hukumar Saudiya suka tabbatar da ganin jinjirin watan Ramadana a yau Lahadi, yayin da a Najeriya shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kwastam ta ƙasa da ta mayar da kayan abinci da aka ƙwace akan iyakokin ƙasar ga masu su. Za ku ji cewa kuma a Chadi, Prime Minister Success Masra ɗazu-ɗazun ya bayyana cewa ya shirya domin kasancewa ɗan takara a zaɓen shugabancin ƙasar. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda suke daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Bari mu soma da wannan labari daga ƙasa mai tsarki Saudiya kenan, inda hukumi suka tabbatar da ganin jinjirin watan Ramadan a yau Lahadi, don haka ta umarci da tashi da azumi a gobe Litinin. Cikin wata sanarwa jim kaɗan bayan ganin wannan watan, kwamitin duba wata ya ce gobe Litinin zai kasance 1 ga watan Ramadana hijirar 1445 a Saudiya, wanda ya daidai da 11 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya.
Katsina da Gobe TV, tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun.
Abokan hulɗarmu, alfaharinmu, ku ba su amana, su riƙe amana, su ba ku amana a cikin aminci da amana.